Bambancin al'ada. In na ce bambancin al'ada yana kawo matsala sosai, saboda dole abin da yake a al'adanka ba shi ba ne a al'adan. So a samu bambancin al'ada yana kawo samun rashin jituwa a tsarin rayuwa. Kamar yanzu mu a arewacin Najeriya, ko in ce al'ada irin na Bahaushe ko Fulani, akwai mutanen da suke da al'adan idan kana da son yarinya ba za ka iya magana da ita ya wuce na minti 30 ba, shi ɗin ma ba kullum kullum ba. Sannan akwai wasu al'adun da suka yadda, akwai wasu al'adan sun yadda namiji in yana soyayya da mace ba tare da ya kai ga aure ba, za ta iya bin shi ma su tafi ko ina ne, za ta iya komawa gidan shi ta zauna kamar matan shi kuma ba tare da an ɗaura auren ba. To kaga idan ka ɗauko wannan ra'ayi na waɗannan al'adan ka kawo ma ɗiyar Bahaushe ko ɗiyar Fulani, kaga ko za a samu wani irin tashin hankali wanda kai baka taɓa tunani ba. Abu na gaba shine za ku fi son zama a cikin mutane. Idan ma'aurata suka gwammace gara su dinga zama a cikin mutane da su zauna su keɓance su biyu, kaga zaman zai yi wani iri. Zai zama sun fi jin daɗi in suna cikin mutane, in suna tare su biyu ba wani annashuwa, ba wani walwala, ba wani jin daɗi. Wanda hakan abin da zai haifar shine zaman ku tare da mutane, zaman ku ku biyu a tare ya fi yawa a rayuwarku fiye da zama a cikin mutane. Kaga zai sa rayuwanka ta zama wani iri, ga dai shi nan. Abu na gaba shine za ku dinga ƙin amincewa juna a abubuwa da yawa. Za a dinga yawan samun musu a tsakaninku, wanda kuma musu kowa ya sani ba abu ne mai daɗi ba. Duk abin da yau aka ce an yi musu yau, gobe an yi musu, jibi an yi musu, za ka ga zama a wurin ya gundure ka. Kai da kanka za ka fara tunanin, za ka fara tambayan kanka, me ma ya sa nake son zama da wannan? Ka ga daga nan sai tunanin rabuwa, wanda idan har an kai ga matakin aure hakan bai dace ba. Ba a son yawan mace-macen auren nan. Shi yasa ake so ku gyara, ka tantance da kyau, ka zaɓi abokiyar rayuwanka wanda kake ji a cikin zuciyanka har ƙarshen rayuwanka za ka iya kasancewa tare da ita. Idan hakan ya faru, yanda za a yi a magance matsalan shine zan zano yanzu. Idan hakan ya faru, an samu bambanci, irin bambanci sosai a tsarin rayuwa ko bambanci sosai a cikin abin da kake so da wanda take so. Abu na farko da za ka yi ko abu na farko da za ki yi shine ku duba abubuwa na can ciki wanda dole a zahiri abubuwanku ba su zo ɗaya ba, amma a baɗini ƙila akwai abubuwa da yawa kuma da kake so take so. A zauna a duba wannan. Idan ya tsaya a na zahirin ne kawai, akwai mafita. Idan kuma har can ciki babu abin da kake so wanda take so, to gaskiya babu amfanin zaman nan, babu amfanin a ci gaba da soyayya. In zamantakewa ne, sai in ce in aka kai wannan gaɓan, rabuwa ya fi. Ta nemi irin wanda take so, ka nemi irin wanda kake so. Abu na gaba da za ka yi don gyara wannan shine za ku iya ƙirƙiran wani abu na daban wanda zai zama ƙila da kai da ita duka ba kwa son shi, ko kuma ƙila mutum ɗaya yake so. Za ku iya ƙirƙiran wani abu, ba lallai ba ne idan an ƙirƙiran ma ya zama dukanku kuna so ko dukanku ba kwa so. Za ku iya ƙirƙiro wasu abubuwa, maybe tsalle-tsalle ne, ƙila wani abu, ko da ba kwa so ku gwada ku gani, za a iya samun dacewa. Abu na gaba da za ka yi shine za ku iya yin tafiya tare zuwa wani gari.
Amfanin honeymoon kenan da Turawa suke yi. Honeymoon ɗin nan da kuke gani, mutane da yawa a nan suke tantance ma menene so ɗin. Saboda za ku je inda al'adansu ya bambanta da naku, za ku ga abubuwa da dama da zai burge ku. A nan za ku iya ƙirƙiran abubuwan da in kuka dawo za ku iya ci gaba da shi, wanda kai kana so, ita tana so. Abu na gaba shine ka zama mai maraba da sasanci. In na ce ka zama mai maraba da sasanci, yana nufin ka zo da abu ko ta zo da abu bai yi maka ba, ta kawo ra'ayinta, kai ka kawo ra'ayinta, ita abin da kake so take so kenan, kai kuma ba shi kake so ba. Sai ku zauna da kai da ita duka ku yi maraba da sasanci, a samu matsaya guda ɗaya akan okay, to ba kya son wannan abun, ni kuma ina son, me zai hana a yi wannan rabi, kowa dai bai samu yadda yake so ba 100%, kuma kowa bai rasa abin da yake so ba 100%. Abu na gaba shine lokaci zuwa lokaci ku dinga tabbatar ma da juna abin da ya haɗa ku a cikin zamantakewan nan. Idan na ce ku dinga tattaunawa akan abin da ya haɗa ku a cikin zamantakewan nan, shi ma yana kawo sauƙi. Saboda idan ka tunzuro ta tunzuro, idan kuka tuna aure ne fa ya haɗa ku, za ku sassauko a nemi sasancin nan, kowa dai ya yi. Babu wanda yake son abin yake samun abin da yake so 100%. So wani abin za ka iya manage da shi, wani kuma ba za ka iya manage da shi ba. Wanda ba za ka iya manage da shi ba, sai ka nemi madadinsa. Ana haka. Akwai abin da za ka ga yana irritating mutum nan da nan, sai ka nemo wani abin da za ka maye gurbin shi da shi, saboda a samu maslaha a ci gaba da zama. Abu na gaba wanda shine na ƙarshe a jadawalina shine za ka zauna ka bi komai a hankali, saboda duk abin da ka ce za ka yi shi da garaje, ba za ka taɓa samun yanda kake so ba. Haka ita ma ba za ta samu yanda take so ba. Ya kamata ka bi komai a hankali, ita ma ta bi komai a hankali. Hausawa sun ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Dole a zamantakewa akwai abubuwan da suke faruwa, amma in aka bi komai a hankali, aka bi komai a hankali, za a cimma maslaha da matsaya insha Allahu. Da wannan nake kawo ƙarshen bidiyon nan namu na yau. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode, sai in ce a tara a mako na gaba. Na gode, sai in ce a tara a bidiyo na gaba.